الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Sake karanta. قالت امرأة العزيز.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa qala al-malik tuni bi. Sarki kuma sarki sai ya ce ku zo min da shi. Falamma ja'ahu ar-rasul, to yayin da jakadan ya zo masa, qala irji' ila rabbik, sai Annabi Yusuf ya ce masa koma wajen shugabanka, koma wajen ubangidanka, fas'alhu, ka tambaye shi, sai ka tambaye shi ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun, menene labarin waɗannan mata waɗanda suka yanyanke hannuwansu? Inna rabbi bi kaidihinna alim, ni nawa ubangijin Ubangiji na masani ne da kaidinsu, wato da mummunan shirin da suka yi. Wannan yayin da sarkin ya ji labarin, aka zo aka gaya masa fassarar mafarkin Annabi Yusuf, bayan duk ya tara masana a cikin al'ummarsa, malamai, ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya, ya ku taron 'yan majalisa manya-manyan gari masana, ku yi mun fatawa akan fassarar mafarkina. Suka ce ba su san fassarar mafarki ba. Saboda haka wannan fassarar da sarkin ya ji, yana jin da yake ita gaskiya dama tana da taji, tana da wato tozo a kanta, wanda yake daga an ji ta, wato sai zuciya ta natsu a kanta. Yana jin wannan magana ya san cewa wannan magana ce ta ilimi, sai ya ce utuni bihi. Wannan wanda yake cewa ku zo min da shi, ɗan majalisa yake faɗa, wato sarki a majalisa ya faɗi wannan. Ya ce ku zo min da shi, wato ku zo min da shi wannan wanda ya fassara mafarkin nan. To a cikin wannan akwai nuna wato cewa wannan sarkin wato sarki ne wanda yake mai hankali, wanda ya san mulki, ya san sarauta, kuma ya san maslaha ta rayuwar jama'a. Ai shi kansa ma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi ambatonsa har ya rinka hikayar abubuwan da ya faɗa, ya nuna akwai darussa a gare mu. Wato dukkan sarki wanda ɗaya daga cikin abin da ake so a jagora shine ya gane mutane, wato ya san mutane, ya san yadda zai gano mutane masu ilimi, masu basira, masu tunani, masu hankali, don ya zo da su kusa da shi. Ga wannan sarkin abin da yake nan, abin da yake tabbatar da mulki kenan. Ba lallai ya zamanto kan cewar shi shugaba ya fi kowa sani ko ya fi kowa ilimi ko ya fi kowa hangen nesa ba, amma ya zamanto shugaba shine wanda zai iya gano waɗanda suka iya abu, ya danka al'amarin ya zuwa gare su, ya gano waɗanda za su zamanto masa wazirai don ya ba su su zamanto su ne za su yi masa wazirci ɗin. To ambaton nan da Allah ta'ala ya yi na wannan sarkin ya nuna mana wannan, kuma abin da ya kamata masu mulki su rinka kula da shi kenan. Masu mulki su rinka kula da waɗanda suke masana ƙwararru don su danka al'amari ya zuwa gare su. Kamar yadda shi wannan yana jin labar, yana jin wannan fassarar da Annabi Yusuf ya yi, sai ya san cewa wannan wato Annabi Yusuf hakika wato masani ne, Ma'abucin a wato rinjayen tunani ne da kaifin basira da kaifin hankali. Don haka a cikin majalisa ya faɗa, ce to ku zo min da shi. To da ya faɗa haka sai aka tura jakada, kamar yadda al'amarin fada yake. Walamma ja'ahu ar-rasul, ar-rasul shine jakada, shine dan aiken sarki. Shi dan aiken sarki shine ake ce ma jakada. Ba za a ce masa dan aike ba. Aka ce masa dan aike ya zamanto daidai da kowa kenan, sai dai a ce masa jakada. Eh, saboda shi dan aiken sarki ne, ba dan aiken gama garin mutane ba. Eh, kuma kamar yadda ake ne a fada, idan sarki zai aike sai ya ce jakada, sai a kira jakada, sai zo ya faɗi ya gaisuwa, to sannan sai a gaya masa sai ya tafi. To da jakada ya zo ma Annabi Yusuf sai ya ce koma wajen shugabanka, wajen wato ubangidanka. To kaga nan ma Annabi Yusuf ya ce irji ila rabbika, ya yi amfani da kalmar rabbu wajen danganta ta ya zuwa ga wanda yake shi ba musulmi ba, wanda yake kiran shugabansa rabbu. Kuma mun yi bayanin kan cewa wannan babu abu da yake nuna yin shirka dan an kirawo wani da kan cewa shi wato rabbu ne, ba ana nufin rabbu na haƙiƙa wanda yake Allah ba. To gashi saboda annabin Allah ya yi itlaqin wannan, ya nuna babu laifi. Wato ka irji ila sayyidika, ko ma ya zuwa wajen ubangidanka, shugabanka, sannan ka tambaye shi. To wannan da abin da Annabi Yusuf yayi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya hikaito mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, yace law labithtu fi sijni ma labitha Yusuf la ajabtu da'i. Da na zauna a kurkuku tsawon muddar da Annabi Yusuf ya zauna, da tuni zan amsa wanda ya zo kiran nan, ya ce ka taho wajen, wato ka zo, sarki yana neman ka, da ni sai na amsa. Wani daga cikin tawal'un Mustafa sallallahu alaihi wasallam, domin ya nuna irin wato haƙurin Annabi Yusuf da sannu-sannunsa cikin al'amura, da yanda ya fifita ya ci gaba da shan wahala, ya yi haƙuri, ya jure akan babban maslaha da za ta bayyana. Mecece maslahar? Idan da ya fito ana cewa ya zo, in ya fito wannan tuhumar da aka yi masa shikenan ta tabbata gare shi, cewa ai jin kansa aka yi aka fito da shi, ya fiye masa aka yi. Amma sai ce ba zai fito ba sai an tabbatar da bara'arsa, sai an tabbatar da kan cewa sharri aka yi masa, ba laifinsa ba ne. Saboda ya fito yana cikin izza ya fi ya fito daga cikin ƙangin kurkuku bayan ya yi shekara 7. ‘Yan lokacin da zai ƙara ɗan kaɗan ne, amma da idan bai ƙara wannan lokacin ba, yana gaggawar fitowa, sai ya fito a cikin hali wanda yake ba zai zamanto akwai maslaha a gare shi ba. Shi yasa yin sannu-sannu a cikin al'amura yake da kyau, yake daga cikin halin da Allah yake so. Ka rinka sannu-sannu, kada kai gaggawar abu. Ko da kana ganin abu a zahirinsa shine zai kawo maka maslaha, ka tsaya kai zurfin tunani. Wani lokaci maslahar da take zuwa ta gaggawa ba ita ce maslaha a dogon zango ba. To koyaushe ka rinka fifita maslaha ta dogon zango akan maslaha wadda take zuwa nan da nan. To kuma abin da yake kawo ma mutum wannan shine rinjayen hankali. Wanda duk Allah ya bashi kaifin hankali da rinjayen tunani, to hakika Allah madaukakin sarki ya bashi fifiko mai girma. Shi yasa Ibn al-Mubarak yake cewa Imam Malik abin da Allah ya fifita shi da shi a cikin sauran manya-manyan malaman musulunci shine rinjayen hankali. Rinjayen hankali wanda zai sa ka rinka hangen nesa, ba kawai ka rinka tunanin yanzu ba. Mu yawa yawan mu ba ma iya kallon fiye da karan hancinmu, amma abin da ya nisa can ba za mu kalle shi ba. To kuma ba wani abu ne yake sanya wannan ba illa wato maslahar san rai, abin da kake so ka samu cikin gaggawa. Gaggawa ita take kawo wannan. Gaggawa ita take kawo wannan. Yanzu kun ga duk abin da ake ta koya wa mutane, ake ta magana na wanda har wani ya mayar da shi fanni na ilimin ƙwaƙwalwa, ilimin tunani, abin da suke ce ma emotional intelligence. Wannan David Coleman da yake rubutu akan wannan, duk ƙoƙari yake ya nuna A yanzu yanda za a yi amfani da irin waɗannan hikimomi domin kyautata wato shugabancin mutane da shugabancin kamfaninnika da shugabancin harkar kasuwanci da sauransu. Su suna amfani da shi wajen wannan. Amma duk usul ɗin wannan, duk mutumin da yake ya saba da yana karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya karanta wannan littafin zai yi ta ganin irin hikimomi da tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi su, suna ta ƙoƙari su ga kamar suna faɗa su ne suka so faɗan su daga farko, bayan kuma duk wannan suna cikin hadisai. Da na karanta littafin sau da yawa, sai kawai na rubuta a gefe, sai kawai na rubuta wani hadisi, ce wannan shine shahid. To yawanci a wato kamar alal misali, wato a cikin ya kawo wani misalin yara da aka yi musu wata jarabawa, aka ce a duk wanda duk yake so za a ba shi alawa ɗaya yayin da zai tafi gida, wanda kuma yake so zai yi haƙuri ya zauna ya gama rubutun aikinsa na gobe, homework ɗinsa, za a ba shi alawa biyu, amma sai ya zauna ya gama aikin nasa sannan za a ba shi alawa biyu. Wanda suka yi gaggawa saboda suna son alawa nan aka ba su alawa su ɗaiɗai, wanda kuma suka yi haƙuri sai da aka ba su alawa biyu, shine aka rinka bibiyar su a cikin rayuwarsu, sai aka ga waɗannan waɗanda suka yi wannan haƙurin sun zamanto su ne suka yi fice wajen nasara a rayuwa fiye da wanda suka yi wannan gaggawar. Wanda su suke son sha yanzu magani yanzu, ba su da wannan zurfin tunanin, ba su da wannan haƙurin. Kun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan ga Ashaj Abdul Qais lokacin da suka zo da kabilarsu da jama'arsu, kowa ana gaggawa a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sai ya ce a nuna masa inda zai wanka. Aka nuna masa inda zai wanka, ya je ya cire kayansa ya yi wanka, ya ciro a cikin kyankyan dinsa na kayansa, ya ciro sababbin kaya ya sa, sannan ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin nan duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da shi, yana lura da shi don ya fitar da koyarwa ga al'umma. Da ya zo wajensa sai ya ce inna fika la haslataini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Ya ce kai kana da waɗansu ɗabi'u guda biyu da Allah da manzansa suke son su. Ya ce su alhilmu wal hana wa wal ana, rinjayen tunani da haƙuri da kuma sannu sannu. Shine ya ce ya Rasulallah, wannan abu ne wanda aka halicce ni akai ko kuwa tsuwurwurin su ne? Yace bal Allah ya halicce ka akan su. Yace to na gode ma Allah da ya halicce ni akan ɗabi'u wanda yake son su. To kaga alhilmu wal hana. Alhilmu shine abin da zai sanya ka kai makanka linzami, kada kai wauta, kada kai abin da ba shi da kyau. Al'ana kuma kai makanka linzami, kada kai gaggawa. To wannan kun ga yanda wannan abin ya bayyana a cikin haƙurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Domin da ya fita daga cikin kurkuku a lokacin da aka ce masa ya fito, zai samu maslahar cewa ya yi saurin fita. Ya Allah ya yaye masa kunci da yake ciki, ya samu sauƙi, ya samu watayawa, ya samu ‘yanci. To amma wannan maslahar za ta yi kama da maslahar da ya zauna a cikin kurkukun har sai bara'arsa ta tabbata. Wacce ce tafi maslaha a gare shi? Ya zamanto ya samu maslahar fita daga kurkuku, kuma da maslahar cewa ya fita yana cikin izza da tabbatar bara'arsa da kubutarsa. Wannan ita ce maslahar da tafi. To amma ba za ta samu ba sai da haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin na Abi Huraira wanda yake cikin muttafaqun alaihi ya ce da ni ne na zauna a cikin kurkuku tsawon ran da Annabi Yusuf ya zauna, ai da sai na amsa kiran jakada. A riwayar Imam Ahmad, da ba zan nemi wato abin da zai tabbatar da bara'a ta ba. Wannan tawalu'unsa ne sallallahu alaihi wasallam, dan ya fitar mana a cikin wannan irin abin da Annabi Yusuf ya yi na haƙuri, wanda yake nuna fifiko da cewa wannan mataki ne na ihsani. To haka ake so a mu kasance koyaushe. A irin waɗannan gaɓoɓi nakan yawaita jawabi a kansu saboda mu lura da cewar A cikin kissa wadda take labari mai tsawo na rayuwa ta Annabi Yusuf, abubuwan da Allah ya zaƙulo ya faɗa a cikin littafinsa, to su ne ya kamata mu tsaya mu rinka zurfin tunani a kansu. Me yasa waɗannan kaɗai Allah ya ambata? Domin littafi ne na shari'a, ba littafi ne na labari ba, Alƙur'ani. Saboda haka mu duba mu ga irin shari'a. In ka shiga cikin irin wannan hali, kai koyi da halin da Allah ya ambata na Annabi Yusuf. To yayin da ya faɗi wannan, Annabi Allah ta'ala ya ce, Annabi Yusuf ya ce, inna rabbi bi kaidihinna alim. Lallai Ubangiji na masani ne da kaidinsu. To kaga a cikin wannan ya tura ma sarki risala cewa sarki kai bincike, kaidi akai, kaidi aka yi. To duk inda ka ji ana magana kaidi, ka san sharri ne kenan, wato sharri aka yi, kuma Ubangiji na yana sane da sharrin su. Wato kuma a cikin wannan akwai tahdidi, narko ta kan cewa Ubangiji na da yake sane da wannan kaidin nasu, to ba zai ba da nasara akan wannan kaidin ba, wato Allah zai kuɓutar da ni. To yayin da ya faɗi haka, shi ba a faɗa ba kan cewa jakada ya dawo ya gaya ma sarki saƙon Annabi Yusuf, sai kawai aka faɗi jawabin sarki. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi. Sai sarki ya ce ma waɗannan mata, me ya sha'aninku yayin da kuka nemi Yusuf da lalata? Shine rawattunna Yusufa an nafsi. Wato ma'ana sarki ya tura aka zo da wa'annan mata, aka tura da wa'annan mata. Kuma wato ku duba karamar, wato karimci na Annabi Yusuf. Ai kaga wace ce ta neme ta yi masa kaidi? Ai matar Azizu ce. Amma bai ce irji ila rabbika fas'alhu ma balu imra'atil aziz ba, sai ya rufa mata asiri saboda tuna baya, sun karɓe shi a gidansu, akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. To mutumin kirki shine wanda baya manta baya. Dan haka sai yayi mata sutura, bai ce ita ba, ya ce ka je ka tambaye shi labarin matan nan da suka yanke hannayensu. Ba ma cewa yayi matan da suka nemi su lalata da shi ba, sai ya ce matan da labarin su ya yaɗu a gari kan cewa sun yanyanke hannunsu da suka ga wani saurayi kyakkyawa. Saboda haka aka zo wajen tahqiqi, ku dai kuka sani, amma shi dai ba a ji mummunan kalma daga bakinsa ba, ba a ji mummunan tuhuma daga bakinsa ba, kuma abin da aka yi masa ɗin ya isar da garar ɗin. Saboda haka idan ka tsaya, wato ko da a cikin halin tuhuma kake, ko da a cikin halin neman haƙƙinka ne, wannan kar ya hana ka kai makarimul akhlaq, kai abubuwa waɗanda suke na ihsani, na kyautayi, na kyautatawa. Ka saba ma harshen ka faɗan abubuwa wanda yake na gaskiya, wato kyakkyawa, musamman abin da ya ƙunshi irin sifofi na imani kamar wannan husnul ahadi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa husnul ahadi min al-iman, kyakkyawan zamantakewa, wato tuna da yana daga cikin imani. To sai ya ce, shi sarki da ya je sai ya ce musu, da aka kira su, sai ya ce, sai ya zo musu balo-balo, ya ce meye labarin ku, menene ne, ku gaya min menene labarin ku, mecece manufarku yayin da kuka nemi wato Yusufu akan kansa don ku lalata da shi, menene manufarku? Shi sai fito ga musu balo-balo. Ku duba bambanci tsakanin maganar annabi da maganar sarkin duniya. Shi da aka zo wajensa abin da ya faɗa kenan. Qulna hasha lillah, sai suka ce tsarki ya tabbata, tsarkaka ta tabbata ga Allah. Suka tsarkake Allah, wato ma'ana wannan magana ce wanda yake a aiko kaɗan bata dace a danganta ta ga Annabi Yusuf ba. Wato tsarki ya tabbata, suka tsarkake Allah akan cewar wannan mummunan magana ta zamanto ta tabbata. To wannan yake nuna kan cewa shi Allah shine gaskiya, shine wanda yake tabbatar da, shine wanda yake a tsarkake shi daga dukkan abin da bai dace ba, shine abin da zai tabbatar da sifarsa ta gaskiya. To da suka ce qulna hasha lillah ma alimna alaihi min su, wallahi mu ba mu san wani abu na mummuna komai kankantarsa ba daga gare shi, wato ba wani abu mummuna da muka sani daga gare shi. To da suka faɗi wannan, wato ma'ana kenan kaga sun ce abin da suka tuhumce shi da shi na kan cewa shine ya neme su da lalata, to kaga sun karyata kansu.
To qalat imra'atul aziz, sai ita matar sarki, matar minista, tace al'ana hashasal haq, to yanzu gaskiya ta bayyana. Wato da al'amura a ɓoye suke, amma yanzu gaskiya ta bayyana. Ana rawattuhu an nafsi, ni ne na neme shi akan kansa, ni ne na nemi ne lalatar da shi, ba shi ne ba. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Ba shi ne a yayi wannan ba, ni ce ne. Ai ma'ana kaga wato a cikin wannan uslubin da tace ana rawatuhu an nafsi, ai ana la ghairi, ni ce ba wata ba. Wato ku ƙyale, ba ma wata bace ba daga cikin sauran matan da suka yanke hannunsa da ake ganin kamar su ne suka yi, ni ce ba wata ba. Ta fito ta faɗa ƙiri-ƙiri. Wa innahu lamina sadiqin, kuma shi wallahi kun ga tarantsi yana daga cikin magaskata, wato yana daga cikin mutane wanda suka sun yi gaskiya. Wato ma'ana yayin da ya ce hiya rawada hiya, yayin da ya ce hiya rawa hiya qalat hiya rawadatni an nafsi, ya ce ita ce ta nemi ta lalata da ni. Wato ma'ana shine ya faɗi gaskiya, dan da ma ita ce ta musu da shi. To sai ta faɗi, ta ce zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib, na yi wannan ne da na yi wannan ne, in ji ta dai ci gaba da maganarta, domin shi Yusufu ya sani cewa ni ban ha'ince shi ba a bayan bayana, a bayan bayansa. Wato ba na kulla masa makirci ba ne, na dangana, na liƙa masa tuhuma alhali a shi a lokacin shi baya nan. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'ini, kuma cewar Allah madaukakin sarki baya shiryar da kaidin, wato mummunan shirin maha'inta. Ai ma'ana baya sanya kaidin maha'inta su cimma abin da suke nufin su cin masa, wato Allah baya ba su katari. To a cikin wannan abubuwa guda uku ta yi. Na farko ta yi itirafi, ta yi itirafi a gaban sarki, a wanda yake nuna wato a yi izina da falalar itirafi. Mutum dama abin da yake cutar mutum, abin da yake cutar mutum ya yi laifi ya ce shi ba wani abu ba ne ko bai yi ba, ya yi inkari. Amma ya yi itirafi da laifi, to wannan shine ainihin fadila. Fadila ce, sifa ce ta falala. Kun ga shi yasa a cikin sayyidul istighfar aka koya mana mai itirafi: abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi. Kuma na yi itirafi, na yarda, na amince, na shaida da laifina. Amma kai laifi ka ce a kai ba kai ba, kai me kai, kai ba abin da kai. To wannan shine kaga ba za ka, mutum ba zai taɓa tuba ba, saboda yana ganin ba wani abu ba. Na biyu kuma ta barrantar da wanda yake barrantacce, wanda yake ba mai laifi ba, ta tabbatar da kan cewa ba shi da laifi daga abin da aka liƙa masa. Sannan na uku, ta ji tsoron uƙubar Allah akan maha'inta, yayin da ta ce kuma cewa Allah baya shiryar da kaidin maha'inta. Wato ma'ana masu ha'inci in suka dukkan wani mummunan shiri da suka yi, to ba za su cimma manufarsu ba, ƙarshen al'amarin ba zai tabbata ba, saboda abin da yake tabbata gaskiya ce. Shi ko kaidi tunda sharri ne da ƙarya ba zai tabbata ba. Allah ba zai ba su katari ba, zai ba su dacewa. Ko da daga farko kaga suna yi suna cin nasara, suna yi suna cin nasara, ba su lokaci kaɗan kai haƙuri, za ka ga ƙarshen su yanda zai zamanto. Ba za su taɓa samun katari. Wannan wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi hikayar wannan, amma yanda ya zo da shi a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ne ya faɗa. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'ini. Allah baya shiryar da kaidin masu ha'inci. Irin waɗannan hikayoyi da Allah yake kawo za su zamanto kamar a matsayin almasal ne, kamar a matsayin wata magana ce ta hikima, wadda kuma take tabbatar da gaskiya, take tabbatar da haƙiƙa, wadda take haƙiƙa haka take. Dukkan mai ha'inci, mummunan shirin su, to ka san ko mai ha'inci ai baya ha'inci da ma ɓoye ake yin sa, ko ba ka fito ka yi shi a bayyana ba. Ha'inci a ɓoye kake, shi yasa ne ma aka cewa ha'inatul a'yun.
A kibce, irin sigina ake faɗa ko? Ai kaga sai ka harari tukunan mutumin sannan ka ɗan yi wannan abin nan ɗin. To shi za aka ce mata ha'in, ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah ya san kha'inatal a'yun, wato ha'incin idanu, ha'incin gani, ha'inci a ɓoye ake yin sa. To dukkan wani shiri da mutum da ya dukkan wani shiri na alha'ini, to Allah madaukakin sarki ba zai masa katare ba, zai shiryar da shi ba, wato ba zai cimma burinsa ba, ba zai cimma manufarsa ba. To da haka kaga a cikin wannan, ita wannan matar Al-Aziz da ta yi itirafi, ta yi abubuwa na ihsani wanda Allah ya hikaya su a nan. Ta ce Allah baya, wato ta yi itirafi da cewa ita ce ta neme shi, kuma shi haƙiƙa wato mai gaskiya ne akan abin da ya faɗa akan cewar ba shi ne ya yi ba. Sannan kuma tana jin tsoron Allah, saboda Allah baya shiryar da kaidin waɗanda suka yi ha'inci, wato Allah zai tona musu asiri tun a nan duniya. To wannan shine zahirin abin da waɗansu daga cikin masu tafsiri suka tafi a kai, cewa wannan maganar zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib yana daga cikin maganar ita matar Al-Aziz, ita ce ta faɗa. Shine kaulin da Ibn Taymiyyah ya rinjayar da shi da Ibn Kathir, kuma mafi da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi gare shi. Kauli na biyu shine kaulin da aka ruwaito daga malaman tafsiri na tabi'ai irin su Mujahid da su Qatada da su Al-Hasan al-Basri, kuma shine wanda Ibn Jarir at-Tabari ya hikaito shi shi kadai, kuma shine wanda Shehu Abdullahi ma ya tafi a kansa cewa wannan maganar Annabi Yusuf ne. Cewa Annabi Yusuf sai ya ce zalika liya'lam, nayi wannan ne na ki fitowa daga cikin kurkuku har sai an tabbatar da al'amura yanda suke, domin shi Al'azizu wanda na zauna a wajensa ya san cewa ban ha'ince shi ba a bayan idansa, wato ban ha'ince shi ba wajen a ce na nemi iyalinsa da lalata. Lam akhunhu bil ghaib wa an dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaydal kha'inin, kuma domin saboda Allah baya shiryar da kaidin masu ha'inci, wato ban yi ha'inci ba, ni na san haƙiƙanin sharrin ha'inci. To amma wannan ƙaulin, abin da yasa su Ibn Taymiyyah da Ibn Kathir suka yi raddin sa, suka ce to ai wannan magana duk da ake Annabi Yusuf ai baya. Shi sarki da ya ce a zo masa da Annabi Yusuf ba cewa ba zai zo ba, sai tukuna an tabbatar da maganar matan, sannan sarki ya tura aka kawo matan, ai ba a gabansa aka yi ba. Saboda ka taya za a yi ya rinka ya zo ya faɗi wannan magana, tunda shi lokacin bai zo ba. Su matan aka kawo gaban sarki suka zo suke wannan magana. Don haka suka ce wannan magana ce ta wannan matar. Kuma kasancewar ta faɗi irin waɗannan maganganu na gaskiya, duk da yake akan ba akan addinin shirka suke, har da cewar Allah baya shiryar da wato kaidin masu ha'inci, akwai abubuwa waɗanda suke ko da mutane suna shirka akwai abubuwa na gaskiya da suka sani. In ka tambaye su waye, sun san Allah. Ko mushrikan Makka, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-azizul alim. Sun san Allah, sai dai kawai suna tarayya da shi da wani abu ne. Haka kuma sun san cewar zina sharri ce. Kamar Hindu, lokacin Hindu matar Abu Sufyan da ta zo za ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata ayoyin suratul Mumtahana, yace ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wa la yasriqna wa la yazni. Da ya faɗi wa la yazni, tace ya Rasulullah, ya ta yi zina? Saboda suna ganin zina in ba ku yanga wace ce za ta yi zina, amma ƴaƴar halal za ta yi zina? A cikin addinin shirka kuma suke. Saboda haka su duk da yake a cikin shirka suke, sun san abubuwa waɗanda suke miyagun abubuwa, kuma suna yabo ga mutane Waɗanda suke masu kame kansu, kamar yadda Nabiga yake yaban wato nasara da ya je ya gansu a ƙasar Sham kan cewa wato a masu tayyibun hujuzatuhu, wato masu tsarkin maɗauran kwarjallansu ne, wato ma'ana ba sa zina, haka ya sifanta su da su. To kaga hatta a cikin mushrikai din zai zamanto akwai waɗanda suka san abubuwa wanda suke na kyawawan abubuwa. Dan haka dai mafi rinjaye shine cewa wannan yana daga cikin maganar ita Imra'atul Aziz. To Allah ta'ala ya ci gaba ya ce, Allah ta'ala ya ce:
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Tace Allah ta'ala ya ce wa ma ubarri'u nafsi. Allah ya ce, ta ce wato wa ma ubarri'u nafsi, ni bana wato barrantar da kaina, wato bana kuɓutar da kaina daga kuskure, daga zamiya. Inna nafsa la'ammaratun bisu, ita rai mai yawan umarni ce da mummuna, wato a dukkan lokuta ɗabi'ar rai kenan. Haka nan Allah ya halicci ran ɗan adam, mai yawan umarni ce da mummuna. Illa ma rahima rabbi, illa a lokacin rahamar Ubangiji na. Wato a kowane lokaci umarni take da mummuna. Lokacin kawai da ba za ta yi umarninka da mummuna ba, lokacin rahamar Ubangiji, lokacin da rahama ta sauka. Yasa muke ta addu'a ai Allah ta'ala yake ta faɗa wa adkhalnahu fi rahmatina, wa adkhalnahu fi rahmatina, yudkhilu man yasha'u fi rahmati, wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahim. Ka shigar da mu cikin rahamarka. Amma an za a ƙyale ka da kanka, shikenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, la takilni ila nafsi tarfata ayn. Ya kai ya alhayyu, rayayye mai tsayuwa da komai, da rahamarka nake neman ɗauki, nake neman taimako. Kada ka ƙyale ni da kaina ko da kiftawar ido ne. Saboda haka ana nufin lokuta. Ai inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahimar. Ma ɗin nan masdar ita ce wadda malaman nahwu suke ce ma masdariya, ita ce wadda suke ce mata masdariya zarfiya. Ai illa fi muddati rahmati rabbi, sai a cikin muddar lokacin da Ubangiji na yake rahama da ita. Inna rabbi ghafurur rahim. Hakika Ubangiji na mai yawan gafara ne ga zunubai yayin da suka riga suka afku, kuma mai tsananin jin kai ne wato ga wanda ya so, yanda zai lulluɓe su, wato yanda zai tsare su ma tun kafin zunubin ya faru, ya zama to ya bashi isma. Shine ma'anar rahma, ba iyawarka ba, ba dabararka ba. To duk wannan yana daga cikin tatimma, ciko na maganar ita Imra'atul Aziz. Yana daga cikin wato cikamakin maganar ita Imra'atul Aziz. To a cikin wannan akwai ishara yanda Allah madaukakin sarki ya hikaito wannan, yanda Allah ya gaya mana wannan, don ya gaya mana wato abu wanda yake tare da ikrarinsa da tabbatar da shi, don Allah ya gaya mana ɗabi'ar ran ɗan adam. Nan ta faɗa ne domin wato abin da yake na haƙiƙa, cewa na barranta, wato na yi itirafi da kan cewa ni na yi. To wannan itirafi da na yi a kan cewa ni na yi, ba ina yi ba ne don in nuna kan cewar ni na yi ma kaina tazkiya, ko ni na yi ne don wata manufa, ko kuma ni wato tsarkakakka ce. A'a, ni ba na tsarkake kaina, ba na tsarkake kaina, wato ba na riyawar kan cewa ni wato tsarkakakka ce wadda ba zan yi laifi ba. Wato ni ma ina da rai, rai kuma ɗabi'arsa mai yawan umarni ne da mummuna. Wato ba na da aure isma cewa ni ma'asumiya ce. Abinda kawai yake tsare mutum daga sharrin umarnin ransa da mummuna shine lokacin da ubangijinsa ya jin kai a gare shi. Wato in ba jin kan Allah ba, kowa Allah ya ƙyale shi da kansa ya halaka. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sifofi guda uku da suka zo a cikin Alƙur'ani na sifar annafs. Inna nafsa la'ammaratun bisu, rai mai yawan umarni ce da mummuna.
Mai yawan umarni ce da mummuna, ran mutum ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wanda yaji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa kuma ya hana rai anil hawa, ya hana ta san ranta, fa innal jannata hiya al-ma'wa, to aljanna ita ce makomarsa. Wato mutum ya hana rai abin da ransa yake so, saboda ita rai mai yawan umarni ne da mummuna, mai yawan umarni ce da mummuna. Wannan sifa ta farko kenan ta nafs da ta zo. Sifa ta biyu shine an-nafsul lawwama, wala uqsimu bin nafsil lawwama. Kuma Allah ya ce na rantse da rai mai yawan zargin kanta. Shine bayan mutum ya aikata abin, sai kuma zuciyar ta zo ta ya ta dana sani, ya ta dana sani, ya ake ne wannan, ya ake ne wannan. To da nafsu da shaidan sun haɗu sun kai shi sun baro. To gara ma mutum yayi ta laumin, yayi ta zargin kan nasa anan, dan wannan ya buɗe masa ƙofar tuba, bisa ya zamanto lokacin da zai yi zargin kan nasa, lokacin da zai ce rabbi rji'un, ina an datse, wahila bainahum wa bain ma yashtahu, ya zamanto bai tuba ba har sai da ya farga a cikin kabarinsa. Allah ka kiyashe mu. Rai ta uku kuma ita ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai mai nutsuwa, wato ta nutsu a cikin bin Allah da san Allah. Abinda kadai zai ba ma rai nutsuwarta shine ambaton Allah da bin Allah. Wanda duk ya zauna lafiya da Allah zai zauna lafiya da ransa. Duk wanda ya zauna lafiya da Allah zai zauna lafiya da ransa. Ba abin da zai dame shi a duniyar nan. Talauci ba zai dame shi ba, wadata ba za ta dame shi ba, izzar duniya ba za ta dame shi ba, kaskancin duniya ba zai dame shi ba, in mulki ne ma ya samu ba zai dame shi ba, idan yana talaka ne ba zai dame shi ba. Wanda Allah ya bashi wannan nafsul mutma'in, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ka samu a gaya mana wannan. To ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka nafsan bika mutma'inna tu'minu bi liqa'ika wa tarda bi qada'ika wa taqna'u bi ata'ika. Allah ina roƙonka rai mutma'inna, mai nutsuwa, tu'minu bi liqa'ika, da take gaskatawa da haɗuwa da kai, wa tarda bi qada'ika, take yarda da kaddararka da hukuncinka, wa taqna'u bi ata'ika, take kana'a da abin da ka bata. Mai imani, kaga sifofi uku ya faɗa: imani da saduwa da Allah, wato ba marafkaniya bace, ba sharshar holiya bace, tana imani da saduwa da Allah, tana yarda da kaddara, abinda duk Allah ya kaddaro shi kenan, ta yarda ta amince, ba ta musu da kaddara. Yaya Allah zai mu haka? Yaya irin abu kaza zai same ni? Ta yaya sha'anin zai kasance haka? Yau kai ne kuka nan kuka can, ai babu kaza, ai babu kaza, kai kash, kullun shakwa. To wannan babu nafsun mutma'inna. Kuma taqna'u bi ata'ika, take kana'a, take wadata da kyautarka. Abinda Allah ya baka shikenan, baya hango na wani. Allah ya baka daidai dan rufin asirinka da dan gidanka da ƴar matarka da ƴar motarka, ba sai an tura ba za ta tashi, da ɗan gidanka ba za a zo ana neman ka biya kuɗin haya ba. Shi ne ai sa'adatul mar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai hadda ma ɗan mai maka aiki, ɗan hadimi, su ne dama abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wannan ka wadata da shi, baka hango ka ce kai ai yau kaji wani an ce abin nan ai ya rushe gidansa, ai abin nan ya bar, ya fito da, ya bar lungu ya koma GRA, ya bar lungu ya koma GRA. Ya zama to kai kuma hankolanka kenan sai ka bar lungu. Abinda Allah ya baka kana da kana'a. To wannan shine sifar an-nafsul mutma'inna. To daga cikin sifar nafsu ɗin nan wanda Allah ya faɗa anan shine innan nafsa la amma, ku duba ku gani, Allah rantsuwa yi la ammaratu, lam din ita ce al-muwatti'a lil qasam, wallahi mai yawan umarni ce da mummuna. Bara kada ka taba yadda da abin da ranka yake zayyana maka. Yayin da duk zaka zauna ka ji ranka yana zayyana maka wani abu, To idan ka bi ta za ka halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an rufe wutar jahannama da ash-shahawat, abin da rai yake so. Kuma an rufe aljanna da abubuwan da rai baya so. To haka in kai ta biye ma ranka duk abin da take so, kana buɗe ma kanka ƙofofin shiga jahannama ne. To haka kada ka ce, kada ka rinka biye ma abin da ranka yake so, domin rai mai umarni ne da mummuna. To Allah madaukakin sarki ya ce mana bayan wannan:
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Allah ta'ala ya ce wa qala al-maliku, sarki sai ya ce wa qala al-maliku tuni bihi, sarki sai ya ce to ku zo min da shi. Wato ya sake gaya ma 'yan majalisarsa bayan an zo an yi wannan majalisi a tare da matan nan, an tabbatar da gaskiya, an tabbatar da kan cewa shi bari'i ne, sai ya ce, sai shi sarki ya ce utuni bihi, ku zo min da shi. To ga lokacin ne aka zo da Annabi Yusuf. To da aka zo da shi, Allah ya ce falamma kallamahu, utuni bihi, ku zo min da shi, astakhlisu li nafsi, zan keɓance shi ga kaina, wato zan sanya shi cikin makusanta wanda ba wanda yake zai yi mun shamaki, wanda shine wanda ake shawarar ƙarshe na dare da shi. Kun sa ana ake kulle kulle, duk abin da aka shirya wanda shugaban ƙasa zai gani daga ƙarshe da daddare kafin ya shiga ɗaki, to shi ne magana sai ce nasikh wal mansukh. Duk abin da aka kyara wannan sai a share. A haka al'amarin yake a fada ba. To sarki sai ya ce astakhlisu li nafsi, zan sanya shi zaman to keɓantacce ga kaina da ba shi da shamaki. To kaga wannan ya nuna basirar yanda Allah madaukakin sarki bayyana wannan sarki da basira ta irin wato abin da masu mulki ya kamata su sifantu da shi, cewa wanda aka san shi da ahaliya ta ilimi da haƙuri da hangen nesa. Tunda yanzu ai kaga matsayin Annabi Yusuf ya ƙara bayyana a gare shi, yayin da Annabi Yusuf ya ki fitowa, ya nuna kan cewa yana da rinjayen tunani, yana da haƙuri, yana da sannu-sannu cikin al'amura, ba shi da gaggawa. Duk abubuwa wanda suke su ne suke tabbatar da maslaha, abin da dukkan mai mulki zai so kenan, abin da zai tabbatar masa da maslahar mulkinsa. Sai yakan cewa wannan lalle abu ne wanda zai keɓanta da shi ne. Shine ya ce astakhlisu li nafsi, zan keɓance shi da kaina. To yayin da ya zo Allah ta'ala ya ce falamma kallamahu, to yayin da sarkin yayi masa ya zance da shi, qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. To sai ya ce kai a yau a wajenmu kai mai wato mai martaba ne, makin ai ma'abucin makana, ma'ana manzila rafi'a, daraja madaukakiya, mai tabbata, wato ba kana wajen da ba wanda babu mai iya jijjiga ka inda ka je ka zauna. Shine mutamakkin, wannan shine mutamakkin din, ba wanda zai iya jijjiga ka a nan, shine at-tamakkun din. Makinun amin, kuma amintacce, ai wato kana da aminci akan amincin da babu wanda zai tuhumce ka mai yadda da shi, kai amintacce ne a wajenmu. To yayin da sarki ya gaya ma Annabi Yusuf wannan, sai Allah ta'ala ya ce
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Sai Annabi Yusuf ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ard, sai ya ce sanya ni, wato ka jibinta mun taskokin ƙasa, wato taskokin ƙasarka, ai ƙasar, taskokin ƙasar yana nufin ƙasar Misra. Al-ard a nan wato lil ahad ce, wato ka sanya ni mai wato wanda zan jibinci lamarin kula da arzikin ƙasa. Al-khaza'in wato treasury kenan, baitul mali, a wajen da ake tattara duki, wajen da ake ajiye wato dukiyar al'umma. Inni hafizun alim, ni makiyayi ne, wato wanda yake mai kiyaye dukkan abin da aka sanya a hannunsa daga ya tozarta. Alim kuma masani ne, wato na san abin da yake zai kawo maslaha, na san abin da zai kawo alkhairi, na san yanda za a tsara yanda za a rinka sarrafa dukiya. Duk wannan ya daga cikin wannan ilimin. To wannan Annabi Yusuf da ya faɗi wannan magana, malamai sun ɗauki darussa da dama a nan wajen. Na farko dai, Suka ce wannan ya nuna wato halarcin wato wanda yake a musulmi masani ya yi aiki a ƙarƙashin mulkin sarki azzalimi, kai har ballanta sarki kafiri ma kamar wannan. Amma dangane da sarki azzalimi, wannan dama hadisai sun zo cewar a hadisan as-sam'u wa ta'a, alaikum bis-sam'i wa ta'a, ina umarninku da ku ji umarni kuma ku yi da'a ga shugabanni. In asabu falakum wa lahum, wa in akhta'u falakum wa alayhi. In suka yi kuskure, in suka yi daidai, kuna da ladan biyayya, su ma kuma suna da ladan daidai. In suka yi kuskure, kuna da ladan biyayya a gare su, su kuma suna da laifin kuskuren da suka yi. Kaga wannan ya nuna kan cewa ko da sun yi kuskure za ka bi su, shine ma'ana an suka zama azzalumai. To wannan kuma hadisi, wannan kuma ayar, gashi Annabi Yusuf da sarki ya ce masa ya bashi matsayi, ya bashi martaba tabbatatta, ya bashi aminci da kariya, sai ya ce to ka sanya ni na zamanto ni ne mai kula da tattalin arzikin ƙasa. To kaga kenan ya zama minista a ƙarƙashin mulki na sarki wanda yake ba musulmi ba. To akan haka ne malamai suka ce wannan ya halatta ga duk wanda yake ya san cewar abin nan da zai yi maslaha zai kawo ma al'umma, kuma zai rage ɓarnar da kafircin kafirin sarkin yake yi ko zaluncin azzalumin sarkin yake yi, wannan ya dace da manufar shari'a. Tunda ita manufar shari'a shine jalbul masalih wa takfiruha wa dar'ul mafasid wa taqliluha. Kawo gyara idan babu shi, kawo maslaha in babu ita a kawo ta, in kuma akwai ta a yawaita ta, da kuma dar'ul mafasid, kawar da barna da kuma karanta ta. In ba za a iya kawar da ita ga baki ɗaya ba, za a iya rage ta. To wannan manufa ce ta shari'a. Kamar wannan mulki ne na kafirci, ba za a iya kawar da shi ga baki ɗaya ba, amma za a iya rage gautsinsa, za a iya rage ɓarnarsa. Abinda Annabi Yusuf yake da, tunda da wannan jibintar lamarin tattalin arzikin ƙasa da ya yi, ya tabbatar da adalci, ya tabbatar da kuma ihsani ma. Inna nar haka ƴan uwansa da suka shiga suka ce ya ayyuhal aziz massana wa ahlana ad-durr wajina bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Haka suka gan shi. Inna naraka minal muhsinin, suka ce masa muna ganin kana daga cikin masu ihsani. To saboda yayi wannan kyakkyawar sirar, to a haka ne Ibn Ashur yake cewa daga wannan ayar ne malamai suka ɗauki cewar ya halatta mutum ya nemi alƙalanci ga wanda ya san cewa shi ahali ne, yana da ahaliya, da kuma kan cewar idan bai zo ya ɗauki wannan aikin ba, to haƙoƙin jama'a za su tozarta. Wanda ya san cewa zai iya tsare haƙoƙin jama'a, suka ce masa ya halatta ya je ya nemi alƙalanci. Kamar yadda yake maganar al-Imam al-Maziri, ya ce yajibu ala man huwa ahlul ijtihadi wal adala, wanda suke ma'abuta ijtihadi da adalci, wajibi ne a kansu as-sa'yu fi talabil qada, su yi ƙoƙarin a sanya su a matsayin alƙalai. In alima annahu in lam yalihi dha'at al-huquq, in ya san cewa idan bai jibinci aikin, bai ɗauki aikin ba, haƙoƙi za su tozarta. Aw waliyahu man la yahillu an yuwalla, ko kuma wanda bai halatta ba ya jibinci lamarin ya zamanto shi za a ba. Wa kadhalika in kana waliyahu man la tahillu tawliyatuhu wa la sabila li'azlihi illa bi talabi ahlihi. Haka nan ma idan ya zamanto wanda ya jibinci aikin wanda bai halatta a naɗa shi a wannan matsayin ba ne, kuma babu hanyar da za a cire shi daga wannan matsayin sai idan wanda yake da ahliyar shine ya nema, to nan ya wajaba a gare shi ya nema. Saboda haka wannan shine hanyar da za a yi jam'i tsakanin hadisin Abdurrahman Ibn Umar ko hadisin Abdurrahman ibn Samura Da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya Abdurrahman, la tas'al al-imara. Ya kai Abdurrahman, kada ka nemi shugabanci. Fa innaka in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha. Idan ka nemi shugabanci ta hanyar kana neman a saka a wannan matsayin, to za a ƙyale ka da ita. Wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha. In kuma aka baka matsayin ba tare da kai ka nema ba, Allah zai baka taimako akan wannan. To sai a ce wannan ga ba wannan haka yake, ba so ake kowa ya je ya nemi mulki ba, amma wanda ya san cewa idan bai tashi ya nema ba, ko idan bai tashi ya nemi wani matsayi ba, za a naɗa wanda bai cancanta ba, kuma ya san shi shine ya cancanta, to nan wajen ya halatta ya fito ya je ya nema, kuma ma ya faɗi matsayinsa, ya faɗi irin abin da yake da shi na ilimi, kamar yadda Annabi Yusuf ya faɗa, ya ce inni hafizun alim, ni makiyayi ne masani. Kuma ne ya nuna kan cewa abubuwan da ake nema kenan a cikin shugabanci da mulki, sifofin nan guda biyu, sifar kiyayewa da sifar ilimi. Shine kuma kamar yadda ya zo a cikin Suratul Qasas, inna khayra man ista'jarta alqawiyyul amin. Mafi alherin wanda ka ɗauka ƙodago shine alqawiyyu, ƙaƙƙarfa, al'amin, amintacce. To al'aminu shine hafiz, al'alimu kuwa shine alqawi, dan ilimi shine ƙarfin. To wanda yake da ilimi ya san makamar aiki, sannan kuma yana da amana, ba zai zamanto ɓera ba, ba zai sace haƙƙi ba. Shine yana da amana, ba zai handama ya wawura ya ba bakere ba. To wannan sifofin su ake nema. To babu laifi mutum wanda ya ji kansa da irin waɗannan sifofin ya tashi ne mulki. Amma kamar yadda al-Imam Shaukani ya ce innamal al'amalu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Allah ya san dukkan ayyuka da niyya suke, kuma Allah ya kowa zai samu abin da ya niyya ne. Kuma Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san mabarnaci, ya san mai kawo gyara, ya san wanda zai tashi ya nemi matsayi don ya kawo gyara, ya san wanda ya tashi ya nemi matsayi don ya handame dukiyar al'umma, ya zo ya yi babakere ya fi su. Allah ya san kowa abin da ke cikin zuciyarsa. Amma asali wannan shine ka'ida. Akwai maganganu masu yawa waɗanda al-Imam Shaukani ya yi su a tafsirin wannan ayar, ya kuma ihala ya zuwa ga wala tarkanu ilal ladina zalamu, cewa Allah ya ce kada ku karkata zuwa ga azzalumai a cikin Suratu Hud, ko kun tuna? To yanzu wannan sarkin tunda kafiri ne, ai azzalimi ne. To wato kenan Annabi Yusuf idan ya jibinci, ya za mu haɗa da cewa Annabi Yusuf ya kama ya ɗauki matsayi a ƙarƙashin mulkinsa? Wannan ya nuna Annabi Yusuf ya karkace zuwa gare shi kenan ko kaɗan. To ya za mu haɗa, ya za mu saita wannan matsayi da Annabi Yusuf ya ɗauka da kuma wannan hani da ya zo na ka a karkata zuwa ga azzalumai? Ma'ana abin da zai saita shi shine kan cewa kada a karkata ya zuwa ga azzalumai a cikin abin da yake wato a baɗini, a zuciya, ka yadda da kan cewa abin da suke yi daidai ne, ka karkata zuwa gare su, ka tabbatar da zaluncinsu. Amma babu laifi karkata wadda take a zahiri domin tabbatar da maslaha. Shine ya ce tabbatar da maslahar kamar idan suka umarce ka, kamar idan suka baka matsayi, kuma kasancewar baka wannan matsayin ya wajabta maka da'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da'a ga shugabanni, ko kuma wannan abin shine zai kuɓutar da kai daga cutar su, dan in baka ɗauki matsayin ba za su cutar da kai, kamar yadda aka rinƙa ma alƙalai, manya-manyan malamai da aka rinka neman su a yi musu alƙalai, su gudu a je a kamo su a naɗa su, saboda suna gani halifofin azzalumai ne, halifofin Banu Umayya da kuma wanda suka zo daga baya. Amma malamai suka karɓi wannan saboda sun karɓi wannan umarnin, wannan bai zamanto rukuni ilal ladina zalamu ba. Ko kuma idan ya zamanto yin haka za a kawo wata maslaha ga al'umma baki ɗaya ko ga wata ɓangaren mutane. To hatta shiga wajen masu mulki ba zai a ɗauke shi a cikin babin rukuni ya zuwa gare su ba, karkata ya zuwa gare su, ko da azzalumai ne, idan manufar ta zamanto shine tabbatar da maslaha ga jama'a ga baki ɗaya, ko kuma tabbatar da wata maslaha keɓantacciya ga wani ɓangare na jama'a. To duk abin da yake zai tabbatar da maslaha ko zai kawar da mafsada, to duk wannan ana tahsisin wannan ayar, ana keɓance shi daga hanin da aka yi. Abinda kuma ake shi yasa aka malamai suka ce hanin da aka yi Shine hani na karkata a cikin zuci. Amma karkata a zahiri wadda aka yi ta domin wato bin umarni, domin bin wani umarnin na shari'a, ko kuma domin kawar ma da mutum, wato domin kuɓuta daga cuta da za ta same ka, ko kuma kawo maslaha ga al'umma, ko kuma kawar da barna ga al'umma, duk wannan ba ta cikin rukunin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. To wannan a nukta ce muhimmiya wanda ta shafi rayuwarmu a yanzu, a musamman duba da yanda ake sha'anin takara domin samun matsayi, wanda da yawa mutanen kirki sukan ji a cewar to yanzu yaya za su yi da su zo su ce za su yi takara, kuma gashi ga wannan hadisi na Abdurrahman ibn Samura. Koyaushe abin da muke gaya musu shine wannan ayar ta Surat Yusuf, wannan kissa ta Annabi Yusuf, cewa ya ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Wanda duk ya san cewar yana da ahliya, yana da kafa'a, kuma yana da kyakkyawan niyya ne ya kawo gyara, babu laifi ya tsaya ya takara, ya nemi a bashi matsayi wanda idan ya samu wannan matsayin zai aikin kirki. To amma idan mutum ya yi wannan, ya san abin da ya jibinta ma kansa, ya san abin da ya jibinta ma kansa. Saboda ka ce za ka ɗauki darama ga mu, babu abin da ya fi irin salama. Ka nemi salamun salamun, idan an zaƙulo ka ba yadda za ka yi, to a lokacin nan ka yi. Amma saboda gudun ɓarna, jarumi yana daga cikin jarumta, saboda gudun ɓarna ka yi ƙarfin hali, ka yi ƙundin bala, ka shiga a yi da kai, kana da wannan kyakkyawan niyyar. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mai hukunci ya ijtihadi ya yi daidai, yana da lada biyu, in ya kuskure yana da lada ɗaya. To haka in ka shiga da wannan niyyar, ko kuskure kai, ko kuskure kai, kana da lada ɗaya. Kuma sai kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, salamun salamun, Allah ya kuɓutar da kai, kakka dilmiye tare da wanda suka dilmiye. Allah ya kiyashe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.